Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya nesanta kansa ga labaran da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta cewar zai bayar da tallafin kuɗaɗe. 'Yan sanda a jihar Benue sun tabbatar da mutuwar mutane 20 tare da ceto wasu 11 a raye. Gamayyar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sanar da ɗage takunkumin shiga ƙasashen ga mutanen da ke ƙasashen ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, yayin da ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta amince da ficewar ƙasashen daga cikinta a watan Janairun sabuwar shekara mai zuwa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau dai muna Litinin 14 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya nesanta kansa daga wani rubutu da ake yaɗawa cewar zai bayar wa 'yan ƙasar tallafin Naira 65,000. Wani rubutu da ake yaɗawa a kafofin sadarwar zamani cewar Atiku zai bayar da tallafin Naira 65,000 ga kowanne tare da bayar da damar fitar da wasu mutane zuwa ƙasashen ƙetare. A cewar batun da ake yaɗawa ce a cewar sa batun da ake yaɗawa ba shi da alaƙa da shi, wasu ne ke yi domin damfarar mutane. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Paul Ibe ya fitar, ya nesanta kansa da batun tare da kira ga mutane da su kiyaye faɗawa komar 'yan damfara. A cewarsa, ko da zai yi irin wannan tallafi, zai yi ne kai tsaye ba tare da saka wani ko wata ƙungiya a tsakiya ba. Sannan sun buƙaci jami'an tsaro da su binciki lamarin tare da kama masu hannu a ciki wajen damfarar mutane. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya sake buɗe kasuwar Kidandan wato da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar bayan da hare-haren 'yan bindiga ya sa aka rufe ta. Sanata Uba Sani, wanda shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Alhaji Sani Liman Kila ya wakilce shi, ya buɗe kasuwar tare da kira ga 'yan bindiga da su rungumi sulhu da zaman lafiya tare da ajiye makamansu. Manyan 'yan bindiga da mabiyansu ne da dama suka ajiye makamansu tare da rungumar zaman lafiya a yankin. Gwamnan ya ce jami'an tsaro sun tabbatar da cewar za su yi duk mai yiwuwa domin ganin kare wato an kare waɗanda suka tuba tare da kula da su. Shekaru da dama kasuwar Kidandan da shafi a rufe saboda rashin tsaro a yankin. An sake buɗe kasuwar a jiya Lahadi tare da fatan hakan ya zama sabon babi na zaman lafiya. Idan za a iya tunawa, a ƙarshen watan Nuwamban gwamnan jihar ya buɗe kasuwar shanu ta birnin Gwari bayan samun zaman lafiya a yankin. Gwamnan ya sake tabbatar da cewar ƙofa a buɗe take ga masu son ajiye makamansu domin ci gaba da samun zaman lafiya a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue ta tabbatar da mutuwar mutane 20 tare da ceto wasu 11 a raye a wani hatsarin kwale-kwale da ya faru a ƙaramar hukumar Agato. Lamarin ya faru a daren Asabar wayewar jiya Lahadi. Jirgin na kwale-kwale ya ɗauki mutane wanda akwai mata da yara da kuma 'yan kasuwa, kuma sun ratso ta ruwan Odenyi a jihar Nasarawa. Mutanen na kan hanyar ta komawa gida bayan kammala cin kasuwar Ocholonya da ke ƙaramar hukumar Agatu. Da take bayani kan lamarin, kakakin 'yan sanda a jihar Catherine Anene ta ce mutane 11 aka ceto a raye, yayin da aka gano gawar mutane 20. Ta ƙara da cewa ana ci gaba da aikin ceto sauran mutanen wato da ba a gani ba.
Ana sa ran wato ana zargin jirgin ya kife ne sakamakon ɗaukar mutane da suka zarce ƙa'ida. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12:08 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta, labaran kuna kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gamayyar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sanar da ɗage takunkumin shiga ƙasashen ga mutanen da ke ƙasashen ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen uku sun ce a yanzu mutane na da damar, wato mutanen da ke ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS na iya shiga Nijar, Mali da Burkina Faso ba tare da biza ba. Haka zalika sukan iya zama a cikin ƙasashen ko yawatawa duk inda suke so. Wannan dai wani mataki ne da ake gani sun ɗauka domin ƙarfafa alaƙa da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen da ke yankin Sahel dai na ƙarƙashin mulkin soja kuma suka sanar da wato ɗage dokar haramta shiga cikin ƙasashen. Wannan dai wani mataki ne da zai ƙara ƙarfafa alaƙa da danƙon zumunta da ke tsakani tuntuni. A nan kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma sun ce za su amince da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS a watan Janairu mai kamawa. ECOWAS ta cimma matsayar haka ne a wani zama da aka yi a Abuja jiya Lahadi. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce za su amince da ficewar ƙasashen uku daga cikinsu a ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2025. Haka zalika sun baiwa ƙasashen zuwa watan Yulin shekarar domin sake nazari kan ficewar tasu. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙasashen na Sahel suka amincewa mutanen ƙasashen ƙungiyar ECOWAS shiga ƙasashensu ba tare da biza ba. Ƙasashen Sahel sun ce a yanzu mutanen da ke cikin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS na da damar shiga cikin ƙasashensu domin zama ko kasuwanci har ma da yawatawa ba tare da wata matsala ba. Ficewar tasu wato daga cikin Ƙungiyar ta ECOWAS na zuwa ne bayan da soji suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV. Ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu ni lafiya.